Ta'addanci da ya gallaza ma 'yan ƙasar Nijar. An ce mu talakawa ne, kuma kwanciyar hankali ma ba a barin mu cikin shi. Wannan abin mu samu mu kare shi, mu samu kwanciyar hankali, 'yan Nijar su samu kwanciyar hankali cikin talauci kan arziki ya zo, kuma arziki insha Allah zowa zai. Wannan shi an matakan da muke nan muna ɗauka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan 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 kaɗan. Ɗan adam ne abda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. To nasaru kuma cikin takardu ne sun ka dabaibace mu. Cikin takardun nan za mu shiga mu walwale wannan kulle. Muna roƙonku ku ci gaba da hankuri, ku ci gaba da kula da 'yan uwa da sun ka tsaya waɗanda a can Nijar masu ƙaramin hini, mai iya taimakawa ya taimaka. Sai lokacin da hakonmu ya cimma ruwa, insha Allah kuma hakonmu zai cimma ruwa. Radda hakonmu ya cimma ruwa, gaba ɗai za mu tashi mu ce gara da an kai. Dan mu in hakonmu bai cimma ruwa ba, kenan wannan lokacin da mun ka zo mun ka ɓata mun mai da 'yan Nijar baya, ba wannan a fatan mu ba. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba. Mu walwale wani ɗan duk da an kai na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arzikina ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne. Ceton ƙasa sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye, tsayin daka, babu son rai, babu son zuciya, babu bara-bara. Sa'annan za a ceto. Wannan shi za mu yi kuma tare da ku, kuma da gudunmawa ku. Allah ya gwada muna mun cika buri na ceton ƙasarmu Nijar.
A watan Agustan bara ne gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar katse wutar lantarki da take baiwa jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na hukunta sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum Mohamed. Katse wutar lantarki ya jefa jama'a ƙasar cikin mawuyacin hali tare da durƙusar da tattalin arziki da kassara masu ƙananan sa'o'i. A ƙasar Kamaru an gurfanar da ɗan jarida Bruno Bidjang, babban daraktan yaɗa labarai a jaridar Languedoc, tare da tsare shi a babban gidan yarin Yawunde tun yammacin Juma'a kenan saboda yaɗa labaran ƙarya. Idan aka yi tuni, ɗan jarida a farkon watan Fabrairu ne ya da wani faifan bidiyo tare da yin tir da Allah wadai ga halin ko in kula daga hukumomin ƙasar ta Kamaru a sha'anin da ya shafi zamantakewa, ya kuma bayyana cewa 'yan ƙasar ta Kamaru sun fi karkata ga holewa a maimakon dagewa wajen canza makomarsu. Kwanaki kaɗan bayan wallafa wannan bidiyo dai an bayar da sammacin kamo shi, kuma a lokacin da ya bayyana a gaban kula an buƙaci ɗan jaridar da ya rubuta wasiƙar neman gafara ga hukumomi, abin da bai yi ba. Gwamnatin Cote d'Ivoire ƙarƙashin jagorancin Alassane Ouattara ta yafe wa mutane 51 wanda aka yanke musu hukunci bayan kama su da laifin cin amanar ƙasar. Cikin waɗanda aka yafe wa har da jami'an sojoji da fararen hula da kuma gaggan 'yan kasuwa, dukkaninsu waɗanda aka kama a rikicin bayan zaɓe da ya jefa ƙasar cikin rudani. Janar Dogbo Ble Bruno da Janar Kone Kamarate Suleiman na cikin manyan sojoji da suka mori wannan yafiya. Kamar yadda Janar Suleiman ya taba wanda ya taba riƙe mukamin firaminista na ƙasar da kuma mukamin shugaban majalisar dokoki. Shi ma yanzu haka ya amfana da wannan mataki da shugaban ƙasar ya ɗau. A Cote d'Ivoire ɗin da ya kasa da wata ɗaya da kawo ƙarshen gasar cin kofin Afirka a wannan ƙasa, hukumi sun ƙaddamar da ayyukan rusau a wasu daga cikin unguwannin birnin Abidjan. Wannan aikin rusau ya bar mutane kusan 30,000 da suka rasa gidajensu. Wannan al'amari ya sa 'yan adawa daga ɓangaren FPE da hukumar kare hakkin bil'adam ta ƙasar kira da kawo ƙarshen waɗannan ayyuka na korar jama'a cikin gaugawa.
Dubban gidaje sun lalace, jama'a na yawo a tituna bayan kusan shekaru 60 da kafa wata unguwa mai suna Boribana Guduba wadda ke ɗauke da sunan. Yanzu haka dai an bayyana cewa hukumomi sun rusa gabaki ɗaya unguwar, kuma jama'a na nan na nuna ɓacin ransu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Afirka ta Kudu, magoya bayan jam'iyyar ANC da ke mulkin ƙasar, mutane tara ne aka bayyana mutuwarsu a yau Lahadi sakamakon hatsarin mota 'yan lokuta bayan da suka halarci taron kaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a jiya Asabar. Labarin daga 'yan sanda na nuni cewa kusan mutane 70 ne ke cikin motar a lokacin da hadarin ya auku kusa da garin Paulsburg da ke gabacin ƙasar. Fasinjoji takwas ne suka mutu nan take, sannan kuma na taran ya mutu a asibiti, a cewar 'yan sanda, kuma da dama daga cikin fasinjojin ne suka samu rauni. Tsohon shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob, wanda ya rasu a ranar 4 ga watan Fabrairu bayan fama da ciwon daji, yana da shekaru 82. A jiya Asabar ne aka gudanar da jana'izarsa a filin wasa da ke Windhoek, babban birnin ƙasar. An daɗa akwatin da ke ɗauke da gawarsa da tutar ƙasar ta Namibia gaban shugabannin ƙasashen Afirka da dama da suka halarci wannan jana'iza. Za mu iya zana shugabannin da suka hada suka kasance a wannan wuri kamar haka: akwai shugaban ƙasar Angola Joao Lourenço, Evariste Ndayishimiye ɗan ƙasar Burundi, shugaban ƙasar Habasha kenan Sahle-Work Zewde, da wacce ta karama mamacin a matsayin cikakken mai kishin ƙasa, sai shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi, wanda ya halarci wannan zana'iza. Wani sakamakon bincike daga kamfanin dillancin labarai na Reuters a ƙasar Habasha na bayyana cewa a yankin Oromiya an samar da wani reshe ko wani kwamitin sirri wanda aka baya umarni na kashe mutane tare da kama wasu da dama, wanda hakan zai bayar da damar murƙushe ƙungiyar 'yan tawaye da ke neman 'yantar da yankin Oromiya. Kamfanin dillancin labaran na Reuters ya bayar da rahoton cewa an kafa kwamitin sirrin mai suna Kore na Ganya ne a matsayin martani ga zanga-zangar da matasa suka yi a yankin Oromiya watanni kaɗan bayan hawan Firaminista Abiy Ahmed kan karagar mulki a shekara ta 2018. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya doke abokin hamayarsa ta jam'iyyar Republican Nikki Haley a zaɓen fidda gwani na kudancin Carolina a jiya. Wannan nasara na zuwa ne kusan 'yan kwanaki da hasashen da wasu kafafen labarai na Amurka suka yi na cewa nasarar Donald Trump koma baya ne ga Nikki Haley, ganin rashin nasara da ta yi a wannan mazaɓarta, yankin da ta kasance gwamna kusan shekaru 6. Darakta jana na Hukumar Kasuwanci ta Duniya, uwar gida Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya, ta ƙaddamar da wani tsari na dala miliyan 50 don taimakawa mata masu sana'a ƙasashe masu tasowa zuwa ƙasashen waje ta hanyar amfani da damar bunƙasa tattalin arziki ta hanyar yanar gizo. Shugabar Hukumar Kasuwanci ta Duniya ta ƙaddamar da wannan shiri ne a jajibirin buɗe taron ministoci karo na 13 na Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya, wanda zai gudana har zuwa ranar 29 ga watan Fabrairu a Haɗaɗɗiyar Larabawa ta, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Asusun zai taimaka wa 'yan kasuwa mata musamman da ke jagoranta kamfanoni a ƙasashe masu tasowa da masu fama da talauci su rungumi fasahar zamani da kuma ƙara tarayyar Najeriya. Kwana ɗaya biyo bayan cire takunkumai daga ƙungiyar ECOWAS ko sai yawo kenan, gwamnatin Najeriya ta amince da mayarwa Jamhuriyar Nijar wutar lantarki. A watan Agustan bara ne gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar katse wutar lantarki da take baiwa Jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na hukunta sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad. Katse wutar lantarki ya jefa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali tare da durƙusar da tattalin arzikin da kasara masu ƙananan sana'o'i. Bayan sanar da mayar da wutar lantarkin, gwamnatin ta Najeriya ta buƙaci sojojin na Nijar su ba da haɗin kai da ya kamata wajen mayar da ƙasar ƙarƙashin gwamnatin farar hula. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya dai, hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi kenan a Najeriya, NDLEA, ta ce ta kama wani ma'aikacin tashar jiragen ruwa da ake zargi da taimakawa wajen safarar miyagun ƙwayoyi daga Afirka ta Kudu zuwa Najeriya. Hukumar ta NDLEA, a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Femi Babafemi ta fitar, tana cewa an yi jigilar magungunan ne a cikin kwantinoni biyu daga Durban na ƙasar Afirka ta Kudu zuwa tashar ruwan Tin Can da ke Lagos a kudancin ƙasar. A ƙasar Kamaru, an gurfanar da ɗan jarida Bruno Bidjang, babban daraktan yaɗa labarai a jaridar L'Anecdote, tare da tisa ƙeyarsa a gidan yarin Yawunde tun yammacin jiya Juma'a saboda yaɗa labaran ƙarya.
Idan aka yi tuni, ɗan jarida a farkon watan Fabrairu ne ya yaɗa wani faifan bidiyo tare da yin tir da Allah wadai ga halin ko in kula daga hukumomin ƙasar a sha'anin da ya shafi zamantakewa, ya kuma bayyana cewa 'yan ƙasar ta Kamaru sun fi karkata ga holewa a maimakon dagewa wajen canza makomarsu. Kwanaki kaɗan bayan wallafa wannan bidiyon dai an bayar da sammacin kamo shi, kuma a lokacin da ya bayyana a gaban kuli'a an buƙaci ɗan jaridar da ya rubuta wasiƙar neman gafara, abin da bai yi ba. A Cote d'Ivoire, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙasa da wata ɗaya ko kuma 'yan makonni da kawo ƙarshen gasar cin kofin Afirka da aka yi a wannan ƙasa, hukumi sun ƙaddamar da ayyukan rusau a wasu daga cikin unguwannin birnin Abidjan da kewaye. Wannan aikin rusau ya bar kusan mutane 30,000 yanzu haka da suka rasa gidajensu. Wannan al'amari ya sa 'yan adawa daga ɓangaren FPE da hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da yin kira da a kawo ƙarshen waɗannan ayyukan koran jama'a cikin gaugawa. Labaran na zuwa muku ne daga RFI Hausa. A ƙasar Togo, yayin da wa'adin 'yan majalisu ya kawo ƙarshe a ƙarshen shekarar 2023 bara kenan, shugaban ƙasar Faure Gnassingbé ya rattaba hannu kan wata doka a jiya Asabar tare da ɗage da kusan mako guda ranar gudanar da zaɓukan 'yan majalisu a wannan ƙasa. A hukumance dai ranar 20 ga watan Afrilu ne dace a gudanar da wannan zaɓe. A ranar Alhamis 4 ga watan Afrilu 'yan siyasa za su shiga yaƙin neman zaɓe a wannan ƙasa da kusan shekaru 40 iyalan Eyadema ne ke shugabantar ƙasar. A cikin sanarwar haɗin gwiwa, ƙungiyoyin fararen hula guda 12 na ƙasar ta Togo sun soki yadda shugaban ƙasar ke tafiyar da siyasar ƙasar wanda ya ban hannu da tsarin demokradiyya ga baki ɗaya. A Afirka ta Kudu, magoya bayan jam'iyyar ANC, jam'iyya mai mulki kenan, guda tara ne aka bayyana sun mutu a safiyar Lahadi sakamakon hatsarin wata mota safa kenan da ke ɗauke da su a lokacin da take kan hanyar komawa garinsu bayan halartar taron kaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a jiya Asabar. Labarin daga 'yan sanda na nuni cewa kusan mutane 70 ne ke cikin wannan mota a lokacin da hadarin ya uku kusa da garin Polsburg da ke gabacin ƙasar Afirka ta Kudu. Wata kotu a Tunisia ta yanke wa ɗan adawa Jawar Ben Barek hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari, wanda ake tsare da shi tun watan Fabrairun shekarar 2023 saboda kalaman sukar zaɓukan ƙasar da aka yi baya-baya, inda lauyansa ya bayyana cewa kamun nasa bai dace ba. Ben Mbarak, wanda ya kafa ƙawancen 'yan adawa na National Salvation Front wanda ke yajin cin abinci don nuna adawa da tsare shi, an yi masa shari'a kan tsawaitar kan kalaman da ya furta na zaɓe 'yan majalisu na shekarar 2022 wanda ya danganta shi da juyin mulki. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum.
Su yadda za a samu a shirya wannan zaman da ake na da.
Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta sake jaddada buƙatar ta ta sako tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ɗin Bazoum Muhammad, game da neman sojojin da suke riƙe da madafun iko da su fitar da jadawalin sake mai da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To, an gaida Muhammad Kabir Yusuf. Wasu fasinjojin jirgin sama da suka fusata a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke Nigeria sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsaikon da jirgin Max Air ya yi a yayin da suke shirin zuwa birnin Lagos. Jirgin mai lamba VM 1645 wanda aka shirya zai tashi da farko da misalin ƙarfe 1 na rana, sai aka jinkirta lokacin tashinsa ba tare da an sanar da fasinjojin ba, inda suka zauna har na tsahohin sa'o'i 5. Bayanai sun yi nuni da rashin isar da saƙon daga kamfanin ya dagula lamarin, wadda ya haifar da tashin hankali a ɓangaren sufurin cikin gida. Malam Aminu Abubakar, wadda yanayin wato yana cikin fasinjojin da abin ya shafa, ya bayyana cewa yana shirin zuwa Lagos ne domin duba lafiyarsa, amma aka samu tsaiko dangane da wannan. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa. An buɗe jami'ar Cheikh Anta Diop ta Dakar a Senegal Wato jami'a mafi ɗaya daga cikin mafi girma a Afirka ta Yamma, wacce ke ɗauke da ɗalibai sama da 90,000, bayan shafe watanni tana rufe saboda rudanin siyasa da ƙasar ta fuskanta.